ولولا كلمة كان لزاما وأجل مسمى. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau Asabar nawa ga watan Isla Arabiya? 11 ga watan 11. Watan wa kenan? Ya sunansa? Kun ce 11 kawai? Watan Zulqa'adati. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya yi daidai ga 10 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, muna murna da farin ciki da Allah ya kawo mu wannan gari na Suleja, garin Sarkin Zazzau Suleja. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Mun zo a sanadiyan gayyatar aure da aka yi, an yi riga an yi ko? Na Malam Yahaya da amaryarsa Malama Fadila. Allah, muna roƙonka wannan aure Allah ya sa albarka a ciki. Allah zaunar da su lafiya. Allah ba da zuriya tayyiba. Allah ya sa ta masa biyayya, Allah ya sa ya riƙe ta da amana. Allah ya hore mishi yadda zai riƙe wannan iyalai nasa. Mahaifansa Allah ya sa ya gama da duniya da su lafiya. Wannan gari na Suleja gari ne mai tarihi wanda kowa ya sani. Kuma da tarihin ya zo inganta, sai ƙur'ani ya zauna daram a cikin garin Suleja. Kuma muna faɗa wa mutanen duniya gaba ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, mu lasna min ayyi hizbin min ahzabi Najeriya. Mu ba ma cikin kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Najeriya. Mu ba 'yan izalan Jos ba ne. Mu ba 'yan izalan Kaduna ba ne.
Mu ba 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba ne, mu ba 'yan ɗariƙan Ƙadiriya ba ne, mu ba 'yan Shi'a ba ne, mu ba 'yan ƙalaƙato ba ne, mu ba mai tatsine ba ne. Wayannan ƙungiyoyi allati sammainaha, wanda muka ambace su gaba ɗayansu, muna roƙonka Allah ka rugurguza su, ka tabbatar da addinin musulunci. Kuma daga yau duk wanda ya ce mana Kala Kato ko Mai Tatsine, tashin farko muna ce masa Allah ya isa, ya sa mana sunan da ba namu ba. Nahnul muslimun, mu musulmi ne, ba mu kowace irin ƙungiya. Mai Tatsine, Allah ya tsine mata. Kala Kato, Allah ya walakanta ta. Sauran ƙungiyoyin kaf Allah ya walakanta su, ya tabbatar da addinin musulunci. Inna dina
Inna dina inda Allahil Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Mun ba da sanarwa, mun ba da sanarwa tun ba yau ba, yau muna nanatawa ne. Kowa ya sani, ya san matsayinmu. Inna dina, addini, inda Allahi, ba inda nasi ba. A wajen Allah ake magana. Wanda za a je a shiga aljanna a wajen Allah, al-islamu shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina, wanda kuma duk ya rungumi wani addinin musulunci, wani musulunci ba musulunci ba, Allah ya ce ko ɗan waye, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Kuma wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranan tashin kiyama sai ya tashi a matsayin mai hasara, kuma hasara irin ta lahira wanda ba a kwashe ta in an yi ta. ‘Yan uwa musulmi, muna isar muku da gaisuwa da kuma addu'a ta alkhairi daga bakin Sheikh Muhammadu Usman Ɗan Gungu. Ya yi iya ƙoƙari ya taho wannan wa'azi gaskiya, to kuma ya tafi Kefi. Wannan Kefi take ko? Nan kusa da Abuja ɗin nan. Ina ne garin gwamnansu? Lafiya, Nasarawa State. Ya je ya dawo kuma ya gaji. Mun yi magana baki da baki da shi. Ya yi niyya ya zo hakikatan hakikatan, wala wannan tafiya ta sa ya gaji, kuma bai samu zuwa ba. Ya ce ai addu'a da fatan alkhairi, yana mana addu'a Allah ya sa ai karatu lafiya a tashi lafiya. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, ya ƴan uwa musulmi maza da mata, almutamassikuna bi kitabillahi, waɗanda suke riƙe da littafin Allah, fi ibadatihim wa mu'amalatihim, a cikin ibadodinsu, a cikin ma'amalolinsu, su fa sai yanda Qur'ani ya ce. Nudhakkirukum, muna tunatar da ku, bi anna hadhal wa'aza, wannan wa'azi da muke niyya in Allah ya yarda mu yi shi yanzu, lahu alaqatun, yana da alaƙa bil wa'azi Imawa wa Bichi, yana alaƙa da wa'azin da muka yi a garin Imawa jihar Kano da kuma wanda aka yi a garin Bichi a jihar Kano. Wa ta'aqibun aidan, kuma ci gaba ne har yanzu, li hadaini alwa'azaini, game da wa'annan wa'azuzzuka na garin Imawa da garin Bichi. Wa qad zakarna lakum, haqiqa mun ambata muku, fi wa'azi Bichi, a cikin wa'azin Bichi, kan marratan zukira sufu Ibrahim fil Qur'ani, an gaya muku sau nawa Allah ya ambaci littafin Annabi Ibrahim wanda ake kiransa Suhufi Ibrahim fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, saboda Allah ya masa sitan, ya yadda da shi, ya turo annabi da shi don a masa ibada da shi. Kuma mun gaya muku wa kan marratan aidan zikira tauratu fil Qur'ani, sau nawa Allah ya ambaci at-taura ta Annabi Isa Musa alaihi salamu, saboda ya nada annabi ya turo ta don a masa ibada da shi. Wa kan marratan dhukira injilu, sannan mun gaya muku sau nawa Allah ya ambaci Injila fil Qur'ani, a cikin Qur'ani aidan har yanzu. Wa kan marratan dhukira zaburu li Dawud alaihi salam, sannan mun an faɗa muku sau nawa Ƙur'ani ya ambaci zabura ta Annabi Dawuda a cikin wannan Alƙur'ani namu mai girma.
Wayannan littattafai gaba ɗayansu Allah ya yarda da su, ya yarda a masa ibada da su, kuma sannan duk wanda ya yi ibada da su Allah ya masa alƙawarin aljanna. Wa qulna lakum aidan, sannan mun gaya muku zikirasmul qur'anu fil qur'ani 76 mawdi'an. Alqur'ani da ya tashi ambaton kansa da kansa da suna alqur'anu, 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 ka hada da qur'ana marasa alif da lam. Malam, sai da Allah ya ambaci alqur'ani sau 76. Yan uwa musulmi, bismihi zahiri, da sunansa na zahiri, alqur'anu, alqur'anu, la bid damiri, ba da lamiri ba, kamar a ce innahu laqur'anu, alhawu din ake magana shine damiri, ko a ce innahu laqaulun fas, ba su wayannan ba, wa ghairihima min ad-dama'iri, da wasu sunan nakin na lamirai irin wayannan. A'a, tsuransa alqur'ani, alqur'ani shine ya ambata sau 76. Yan uwa musulmi, ba da lamirai ba, ko ka huwa, kace wa ma huwa bi qawli shaytanin, ko ma huwa illa dhikrun, da huwa, a'a, ba da irin wayannan ba, wala bismi wala bil isharati, ba kuma sunayen qur'ani da aka ambace su ta ishara ba, a ce haza, a ce haza, inna haza lahuwa haqqul yaqin, ko a ce wala bismil kitabi, a ce zalikal kitabu, ba irin su ba, a'a, ba irin wannan ba. Zukira bismihi zahiri alqur'anu aw qur'ana, inda Allah ya ambace shi da alqur'ani ko alqur'ani. Walam yuzkar ismul Bukhari wa Muslim wa Tirmizi wa Ibn Majah wa Nasa'i wa Abu Dawud fil Qur'ani walau marratan wahidatan. Allah bai ambaci wayannan ba ko da sau ɗaya. To a ina ka samo su kake bautawa Allah da su? A ina ka samo su? Kuma wa ya umurce ka? Daga Bakara zuwa Nasi muna neman inda Allah ya yi umurni, in ba suhufi Ibrahim ba, in ba Attaura ba, in ba Injila ba, in ba Zabura ba, in ba Alƙur'ani ba, a kawo littafi guda ɗaya da Allah ya yarda kuma ya bada umarni a bi su a bautawa Allah da su. Malam, babu. Ashe ko kayi bauta da su, aikin banza kai. Abinda duk kai shi babu umarni, wallahi babu mai biyan ka. Walau kanat hadhihi alkutubu, da a ce wayannan littattafai almusannafa wanda aka wallafa su, hunnar asahhu ba'da alqur'ani, a ce su ne mafiya inganci bayan alqur'ani, kama za'amal ulama'u, kamar yanda maluma suka raya a ƙaryansu, lamma bayya'atin muru'atan nabi sallallahu alaihi, da ba su bata mutuncin annabi ba. Yaya Allah zai umarni a ce sun ba? Ku dubi irin maganganun da suka yaba wa annabi daga cikin Buhari, Muslimu, Turmuzi, Ibnu Majah, Nasa'i. Ku je ku leƙa irin baƙaƙen maganganu da suka jingina ma annabi. Wannan ba daga Allah bane. Sun ɓata sunan annabi, sun yi wa annabi tuhume-tuhume, sun yaɓa wa annabi abinda bai dace da shi ba. ‘Yan uwa musulmi, sun ɓata gidan annabi, sai da suka tuhumi matar annabi Aisha radiyallahu anha da zina. Ko yana da wannan labari? Babu labari na Alƙur'ani. Qur'ani abin da ya faɗa a gidan annabi, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Gidan annabi kenan. Mai Buhari ƙarya yake ɓata gidan annabi, Muslim ƙarya yake ɓata gidan annabi. Allah ya wanke kayansa. Innama yuridu Allah, Allah na so ne ne liyuzhiba ankumur rijisa. Allah ya kore muku wannan dauda da Buhari ya sa muku da Muslim duka. Wa yutahhirakum ya ahlal baiti, ya ku mutanen gidan annabi, wa yutahhirakum tatahira. Allah yana tsarkake ku tsarkake. Gidan annabi babu wannan kazanta. Duk littattafan nan ƙarya suka, ƴan uwa musulmi. Ashe kenan wayannan littattafai babu inda Allah yayi umarni a bautawa Allah da su, ƴan uwa musulmi. Inda Allah yayi umarni, yaya za su ɓata sunan annabi? Lakin Allah zaka nabiyahu Muhammadan sallallahu, amma Allah da ya tashi sai ya tsarkake annabinsa, ya ce wa inna qawluhu ta'ala wa innaka la ala khuluqin.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Me Buhari ƙarya yake, mai Musulun Abu Dauda ƙarya yake yi. Annabi, duk abin da suka raba maka a cikin gidanka ƙarya suke yi. Wa innaka la ala khuluqin azimin. Annabi Muhammadu, kana kan halaye, kana kan ɗabi'u masu kyau, almahamuda, wanda ake yabon su, Annabi Muhammadu. Walinarji'a ila almawdu'i ayyuhal ikhwatu wal akhawatu. Mu koma cikin topic ɗinmu da za mu yi magana. Kama qulna, dhikrasmul qur'anu fil qur'ani 76 mawdi'an. Wa fi awwali ayatin fi suratil baqara qala ta'ala: shahru ramadan alladhi unzila.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
Yayi kyau ma. Allah ya ce shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran. Da aka taso daga Bakara, wannan ita ce ayan farko da Allah ya kama sunan Alqur'ani. Duk littafin da baka ji sunansa ba littafin addini bane. Kar ka yadda ka bauta wa Allah da shi, ba mai biyan ka wallahi. Amma ka ɗauki Qur'ani ka bauta wa Allah da shi, ranar tashin kiyama Allah ya ce alƙawarinka da shi shine aljanna. Alladhi unzila fihi alqur'anu, wannan watan mai abin nan, watan Ramadana, wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a cikinsa. Ba wai Allah ya kawo shi gaba ɗaya jib lokacin watan Ramadana a lokaci ɗaya, a'a, ana maganan lokacin da aka fara sauko da ayan Alqur'ani a cikin watan Ramadana ne, ran da aka naɗa Annabi Muhammadu. Kar ku manta, a wani dare ma Allah ya ce inna anzalnahu fi, ba daren ya sauka ba, ana maganan fara saukar da ayan Alqur'ani. Don haka, saboda wannan darajar saukar Alqur'ani, fara saukar da Alqur'ani, naɗa Annabi a cikin wannan wata na Ramadana, don haka Allah ya ce duk faman shahida minkum shahra falyasumhu. Duk wanda watan Ramadana ya kama yana nan bai mutu ba, duk wanda watan Ramadana ya kama yana nan bai yi tafiya ba, duk wanda watan Ramadana ya kama yana nan da lafiyansa tangaran, bai yi rashin lafiya ba, falyasumhu, ya azumce shi gaba ɗaya. Wannan darajar Alqur'ani ne. Wa fi suratil Ma'ida qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tas'alu an ashiya'a.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، عفا الله عنها.
Malam Yusufu, a cikin suratul Ma'ida Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ba kowa. Ya ayyuhallazina amanu, ai da ku ake, ku kai ku ansa kai tsaye. La tasalu an ashiya'a, kar ku da ku tambayi Annabi abubuwa marasa dalili, marar kai, marar gindi. Musulmin kirki baya yi Annabi wannan tambaya. Malam, kuna jin tambayoyin da suke yi irin su ko? Kuna ji dai? Wani kafirin ma ya ce wa meye gaskiyar mu, Qur'ani daga Allah yake? Ai da ka faɗi haka, ko tunani kai a zuciyanka, kai kafiri ne. Wa ma yajhadu dama bi ayati.
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Ai ba mai musu da Qur'ani gaskiya ne, Qur'ani daga Allah ne, sai kafiri. Kun ga Qur'ani nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah na iya batawa da kowa kan Alqur'ani. Kai, Annabi Muhammadu, akwai wanda ya fi shi daraja wajen Allah? Akwai wanda ya fi shi ɗaukaka wajen Allah? Akwai wanda ya fi shi martaba a wajen Allah? Amma cewa ya ce masa akan Qur'ani, sai ce fa in kunta fi shakkin mimma
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Ya ce mana malam.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Ya ce kai Annabi, kai manzon Allah, Allah sai ke gaya masa, kuma ya isa ya gaya masa ko bai isa ba? Ya ce fa in kunta, kai ma in ka kasance fi shakkin, daga cikin shakka kana kokonto, mimma nazzalna ilayka ko mimma anzalna ilayka, daga abun da muka saukar maka Alqur'ani, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika. Tafi, akwai masu Attaura da Linjila da Zabura, je ka tambaye su ka ji labarin Alqur'ani. Yace fala takuna minal mumtarin.
Kar ka yadda ka kasance daga cikin masu shakkan Alqur'ani, Annabi Muhammadu. Kai, wala takunanna min alladhina kazzabu.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الكاسرين.
A annabi yake faɗawa, a manzon Allah yake faɗawa, Allah wanda ya isa ya faɗa. Yace wala takunanna, Annabi Muhammadu, kar ka ce, kar ka kasance min alladhina kazzabu bi ayatina, daga waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ƙaryata mana ayoyinmu, fatakuna minal khasirin, zaka kasance daga cikin masu hasara. Annabi Muhammadu, Allah ya ce idan ya ƙaryata Alƙur'ani ko yayi shakkansa, zai zama daga cikin hasara. Kai katon banza, kai shakkan Qur'ani, ka ƙaryata Qur'ani, kai baka zama mai hasara, waye zai tsaya maka a duniya? Waye uban da zai tsaya maka? Tunda an faɗa wa manzon Allah, Allah na iya sabawa da kowa kan Qur'aninsa. Har annabi kunji yace in ya ƙaryata Alƙur'ani, ya shakkansa, zai kasance daga cikin masu hasara. Ƴan uwa musulmi, wannan abubuwan da kuke yi a midiya, kuna tambaya na izgilanci, na garari, tambayan da bata da kai bata da gindi. Ku tambayi sallah, ku tambayi azumi, ku tambayi zakka, ku tambayi aikin haji, ku tambayi haddin zina, ku tambayi haddin ƙazafi, ku tambayi maganan gado, ku tambayi maganan zakka, ku tambayi maganan aikin haji, ku tambayi dukkan ibada da ake yi. Wannan shine tambayoyi na hankali. Amma kafiri wai ya ce wai to su ma tunda sun ce su faɗi su miye dalilin su Qur'ani gaskiya ne. Kaji kafiri arne malam. Qur'ani za ka yi wa wannan maganar? Kana tsammani mu kake yi wa ko Allah? Kafirai. To mumune Allah ya hana ku ko irin wannan tambayoyi. La tasalu an ashiya, kar ku yadda ku tambayi annabi abubuwa in tubda lakum tasu'ukum, wanda in an bayyana muku za su bata muku rai. Wa in tasalu, amma in kun tambayi annabi hina yunazzalu alqur'anu, lokacin da Qur'ani yake sauka, kuka ce annabi miye hukuncin kaza, Allah ce tubda lakum, za a bayyana muku. Ga sunan yas'alunaka, tun yana da rai ana ta tambaya yas'alunaka, Allah ce kul ka ce kaza, yas'alunaka kul ka ce kaza. Haka Allah ya masa. Wa fi suratul nisa'i qala ta'ala afala tadabbaruna alqur'ana ma laysa
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب ولو كان من عند غير الله لا ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Haka ne gwani Yusufu. Afala tadabbaruna alqur'ana, wayannan marasa hankali ba sa lura da alqur'ani ne, ba sa ganin qur'ani ne, ba sa lura da qur'ani ne. Walau kana min indi ghairi llahi, alqur'ani da daga wani Allah yake ba Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan kasira, da sun samu saɓani mai yawa. Amma qur'ani da yake daga Allah ne, malan sabanin kankani ma babu balle babba. Wa fi zul an'ami qala ta'ala qul ayyu shay'in akbaru shahada.
ولأي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد عليك.
Yaya ne? Qul shahidun bayni wa
قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد.
Eh ƙwarai kuwa. Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce qul, annabi Muhammadu ka gaya musu, ayu shay'in akbaru shahada. Ina masu tambayan mu wai ina gaskiyar mu alqur'ani daga Allah yake, kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da alqur'ani ba, ba su yi imani da annabi Muhammadu ba. Da kafirin da suka tambayi annabi irin wannan tambaya ta rashin mutunci akan alqur'ani, Allah ya ce masa ƙul ka gaya musu ayyu shay'in akbaru shahada, ka tambaye su wani abu ne yafi girman shaida. Idan ya riga ya yi gama shaida, to kowa ma ya fasa nasa shaidan. Wane ne? Suka ce Allahu Allah. Shi aka yi mahazufin ma akbaru shahada, ma'ana Allahu akbaru shahada, Allah shine mafi girman shaida. Idan duniya gaba ɗayanta kwanta da ƙwarƙwatanta ta ware gefe, Allah ya ware gefe, Allah ya ba da shaida, sauran kowa ya tafi gida. Malam, shaida ta ƙare. Ka ce to shahidun baini wa bainakum. Allah shine shaida tsakanina da tsakaninku. Wa uhiya ilayya hadha alquran. Ni kan an min wahayin wannan alqur'ani. Saboda haka duk wanda bai yarda ba kafiri ne. Duk wanda kuka ji yana tambayan ku to miye shaida ku qur'ani, to kafiri ne. Allah ya ce ka gaya musu uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, don muku gargaɗi da shi. Ka san kafirai suka ce wai an saukar wa annabi, in mun ce haka ai unzila ma'ahu, unzila alqur'anu alaihi wa mithluhu ma'ahu, wai an saukar wa annabi alqur'ani da kwatankwacin sa tare da shi. A wata ruwayan ma a cikin Nasa'i aka ce abinda aka saukar wa annabi a wajen qur'ani yafi qur'ani yawa. To ƙarya ce. Shi wanda aka yi wa wahayin annabi, Allah ya ce ya kafa shaida ya ce musu wa uhiya ilayya hadha alqur'an, ni kan wannan alqur'ani aka min. Kai in ka ce an masa wahayin wani abu, to ƙarya kake yi.
Shakka babu.
Wannan aya ta tabbatar ƙarya kake yi. Yace li undirakum bihi, don muku gargaɗi da shi, wa man balaga, ba ma ni ba, daga nan har duniya ta tashi, idan malami mai koyi da annabi ne, yana koyi da manzon Allah a wajen wa'azi, da alqur'ani zai wa'azi, inji Allah. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace wa man balaga, yace menene? A innakum latashhaduna anna ma Allahi aliyat. Yanzu za ku iya shaidawa ku makiya alqur'ani, tare da Allah akwai wani abun bauta wanda zai iya saukar da alqur'ani?
Babu shi.
Babu, babu. Wa fi suratul an'ami, wa fi suratul a'rafi, Allah yace wa idza quri alqur'anu, malam.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Alqur'anu, alqur'anu muke bi. Suratul a'rafi tace wa idza quri alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani, ba ni ba ko malam Yusuf ko wanda ya a'a, quri'a fi'lun mudari'un mughayyiru sigati mabniun lil majhuli, kowaye yake karantawa kuma ko ina ake karantawa. Ku dai musulmi fastami'u lahu, ku yi ƙoƙari ku zo ku saurara. Malam, dubi dan adam a wannan wuri, lokacin da muka zo kaman ba mutane, yanzu da muka zo mun je gidan wancan abinan, mun je mun dubo gidan wancan malam sai abe a wannan fan dogari malam, sai ga jama'a da kyar ake wucewa malam. Me suka zo ji? Me suka zo ji? Yace wa idza quri alqur'ani, in dai ana karanta alqur'ani, maza fastami'u lahu, ku je ku asiru li talabi, maza ku yi ƙoƙari, ko a wani lungu ne, ko a ina ne, maza ku tafi ku nemi sauraron alqur'ani. Kuma idan kun je wa ansitu, ku shiru, ku shiru, ku shiru. Ko jin daɗin ka ne Allah na magana kana magana, jin daɗin ka ne Allah na bayani kana bayani, to fastami'u lahu, maza ku yi ƙoƙari ku wa ansitu, ku shiru. Allah ya ce la'allakum, la'alla wannan tabbas ne fil qur'ani. In dai za ku yi haka, ku je ku nemi jinsa, kuma ku je ku yi shiru, kuma ku saurara, ku tafi ku yi aiki, Allah ce tabbas za a jin ku, za ku samu aljanna. Yan uwa musulmi, ashe kenan alqur'ani duk inda ake karanta shi, maza in dai kana da hali ka tafi ka je ka saurare shi, zaka samu rahamar Allah. Domin yanzu baka da takobin da zaka ɗauka ka tafi wa'azin nan namu yanzu shine jihadin mu. Wa fi surati tawbati qala Allah ta'ala inna Allah ishtara minal mu'minina ma laysa
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Qur'ani ne a faɗi Qur'ani, maƙiyin Qur'ani ya dagargaje ɗan uwa musulmi, mai Qur'ani kuma ya ji murna kamar zai furga sama, domin ya ce wai za unzila suratun
نظر بعضهم إلى بعض
an aminu wai za unzila suratun, ku bani ita.
ننا بنو بالله ko ba shi ba.
Wa idza ma unzilat faminhum man yaqulu, faminhum man yaqulu.
Shine فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا وأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Alladhina amanu. Mala, idan an saukar da ayan Alqur'ani ko aka ja ayan Alqur'ani, sai ka ji kafurai su ce wai wannan yanzu a cikin ku wa ayan nan ta ƙara masa imani? Don Allah ya yi daidai da malaman ƙungiyoyin nan ko bai yi ba? Allah ce fa ammal ladina amanu, amma masu imani da an saukar da aya ko sun ji ma da Yusufu yana keta aya mala, fa zadatun imanan, sai ta ƙara musu imani. Kai ba ma imani, wa hum yastabshirun, da haka suna farin ciki. Duk wanda aka karanta Alqur'ani ya ɓata rai, kafiri ne. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin
تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Yace mana. Yace Malam Yusuf.
قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah ce annabi kadidan Allah idan ana karanta musu ayoyinmu annabi Muhammadu bayyinatin bayyanannu wanda duk diyar mai tsiya ya san daga Allah suke, ayi kaza a bar kaza. Allah ya ce to annabi ne ka fiskokin mutanen duniya, ta'arifu fi wujuhil ladina kafarul munkara. Duk wanda kaga baya so ya ce kafiri ne annabi. Duk wanda aka ja ayan Alqur'ani bai so to kafiri ne inji Allah. Ba ma a kafircin suke tsaya ba, ya kaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, suna neman masu kama masu karanta ayoyin mu su kashe su. Malam, ku duba abin da suke faɗa a midiyan nan. Wannan ka zo gwamnati ta gwamnati ba uwarka bace ba ubanka ba ne. Ka nemi Qur'ani kawai. Gwamnati aikin ƙasa take yi. Kirista nata ne, musulmi nata ne, pagan nata ne, in ma aljani ne nata ne. Wala ta kora. Kai dai addinin ka karkai fada, karkai tashin hankali, kai kira a zauna lafiya a ƙasarka. Kuma abin da yake cikin Alƙur'ani kenan, yan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce inna Allaha tara minal mu'minina anfusahum, mu'minai Allah ya sai rayukansu wa amwalahum da dukiyansu, bi anna lahumul jannata, zai biya su da aljanna. Me za su yi? Allah ya ce qatiluna fi sabilillahi, su tafi su yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Kaga wa'azin nan da muke yi, wallahi yaƙi ne na yaɗa kalmar Allah, na yaɗa littafin Allah. Idan kun je yaƙin fa yaqtuluna, za su riƙa kashe anna, wa yuqtaluna, kuma za a kashe su. Haka al'adan yaƙi yake, ka kashe a kashe ka. Wannan ba da aljanna akan wannan alƙawari ya ce wa'adan alaihi haqqan, alƙawari ne akan Allah na gaskiya. Fit taurati, wannan alƙawari akwai shi a cikin at-taura. Mala kaji littattafan Allah. Wa'adan alaihi haqqan fit taurati, alƙawarin Allah ne na gaskiya a cikin littafin at-taura. Wal injili, alƙawarin Allah ne na gaskiya a cikin injila. Wal qur'an, alƙawarin Allah ne na gaskiya a cikin alƙur'an. Malam kaji littattafan da Allah ya sani, littattafan da Allah ya turo a bauta masa da su ya ba da aljanna. Ƴan uwa musulmi, ashe kenan duk abin da ka ɗauka zaka bauta wa Allah, idan ba littafin da Allah ya saukar ba, to aikin banza kai a rayuwanka, ƴan uwa musulmi. Don haka ƴan uwa musulmi, mu dage, mu dage, mu dage, mu zo mu karanta littafin Allah a mutane, a zo a fahimci menene Allah su ya ce don su bauta wa Allah su samu aljanna, ƴan uwa musulmi. Don haka ‘yan uwa musulmi, Allah yana faɗa mana a cikin suratul Yunusa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa idza tula alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدلوه.
Yace mana.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Yace mana Haka yake Yusufu dan malam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana a cikin suratul Yunusa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin. Yau gansu, yau duba su, idan ana karanta musu ayoyin mu Allah.
Bayyinatin, bayyanannu, masu bayyana halal da haram, mai kyau da mummuna. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa'anda ba sa kaunan gamuwa da mu su samu aljanna, wa'anda ba sa tsoron gamuwa da mu su shiga wuta, sai su ce ma annabi ittina bi qur'anin gairi hadha. Malan kafirci ashe ya daɗe. Sai su ce wa annabi ka babu wani qur'ani wanda ba wannan ba, aw badilhu, ko kuma ka caccanza wannan din, ka ɗauki inda ba mu so ka kawo mana abin da ba mu so ka caccanza. Malam kaji menene bambancin annan da na yanzu? Allah ya ce annabi kul, ka gaya musu, ma yakunu li, ka ce bai dacewa gare ni, ni annabi Muhammadu, an ubaddilahu, in canza alqur'ani, min tilqa'i nafsi, ta karin kaina. Ni ma sako aka bani. Yace bari in gaya muku, in attabi'u, ni ma babu abin da nake bi, illa ma yuha ilayya, sai abin da ake min wahayi. Kuma ya tabbatar ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'an. Annabi qur'ani yake bi. Idan kana so kai koyi da annabi, bi qur'ani. Manzon Allah ya zo da shi. Amma yaya mutum zai bi qur'anin da annabi yake bi kace baya son annabi? Ƙarya kake yi mana. Wala ƙarya ce. Ba mai son annabi kawai mai bin alqur'ani, don littafin da annabi ya zo da shi kenan. Yace in attabi'u illa ma yuha ilai, ya ce inni, ni ma Muhammadu, akhafu, ina jin tsoron azaba yaumin azimin, azaban yini mai girma, in asaitu rabbi, in na saba ubangiji na. Wa fi hadhihi sura aidan wa ma kana hadha alqur'anu malaysu.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Kuna jin Allah kuwa? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana hadha alqur'anu, ai bai dace ba ga wannan alqur'ani, bai kamata ga wannan qur'ani ba, bai yiwuwa ma kwata-kwata ga wannan alqur'ani an yuftara min dunillah, ashe wasu ne suka kago shi, Allah bai da labari. Kamar yadda aka kago Buhari, aka kago Muslimu, aka kago Turmizi, aka kago Ibn Majah, aka kago Nasa'i, aka kago Abu Dawud, ko sauƙaƙu ne daga Allah? Wa zai ce kagowa ne? To Allah ya ce bai kamata Qur'ani ya zo a irin wannan halin ba, an yuftara min dunillahi. Yace walakin Qur'ani Allah ya turo shi ne, Allah ya kawo shi ne, yayi wahayinsa ya zama mi tafsilal kitabin, rarrababben littafi wanda kuma la raiba fihi, babu shakka a ciki. Wa man shakka fil qur'ani fa huwa kafirun qat'an. Duk wanda ya shakka alqur'ani kafiri ne. Min rabbil alamin, alqur'ani daga Allah ubangijin dukkan halitta yake. Wa fi hadhihi sura aidan mala Yusuf qawluhu ta'ala wa ma takunu fi sha'anin.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Mala Yusuf, Allah ya ce ya Rasulullahi, a aina ka ne? Ai nawa ne? Ka san na saba faɗa da mai jan baki fa. Yawa mala Habibu ma mun buga da shi. Yana ba su miyaran mala aka cika masa, nace ah to Allah ya biya, Allah ya sa a mizani. Eh ah to ni banda surutun mi nake yi mala. Su ne da yan karatun ai. Wa ma hada hadari ashe kana gurin ma. Wa ma takunu fi sha'anin. Annabi Muhammadu Allah ya ce baka kasancewa a cikin wani sha'ani. Wannan sha'ani sai an koma Zazzau. Annabi Muhammadu baka kasancewa a cikin wani sha'ani wa ma tatalu minhu min qur'ani. Malam ku ji abin da annabi yake a saurara mana. Ku ji abin da annabi yake karantawa. Wa ma tatalu minhu min qur'ani, da abin da kake karanta shi min qur'ani, ba min Bukhari, min Muslim, min Turmuzi ba. A min qur'anin, abin da kake karantawa na alqur'ani. Wala ta'maluna, baka wani aiki kai da jama'arka annabi Muhammadu, min amalin, na wani aiki, illa kunna alaikum shuhudan, face ni Allah ina tsaye akan ku. Kaji annabi Muhammad in yana karanta alqur'ani Allah yana wurin yana kallon sa. Haka sahabbansa. Idh tufiduna fi, a lokacin da kuke kutsawa a cikin wannan ayyuka. Wa fi surati Yusuf qala ta'ala nanu naqussu alayka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ya ce wa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce nahnu naqussu alayka. Annabi Muhammad, duk labarin da aka yi baka, mu ne muke baka labari a hasanal qasasi, mafi kyawun labari, labarin annabawa, labarin halittar duniya, labarin abun da za a yi ranar tashin kiyama, labarin naɗe ƙasa, labarin naɗe sama, labarin rusa taurari da wata da rana. Mu ne muke baka labarin su, Annabi Muhammadu. Ta ina muke baka labarin? Ba'u sababiya, yace bima auhayna ilaika, saboda hanyar da abun da muke maka wahayinsa. Sai ya kawo min ɗin bayani, ba min al-Bukhari wa Muslim wa Tirmizi wa Ibn Majah, a'a, min hadha al-Qur'an. Yace na wannan al-Qur'ani. Yace wa in kunta, Annabi Muhammadu, ka kasance min qablihi, ay min qabli inzalil Qur'ani, min qabli maji'il Qur'ani, min qabli wahyil Qur'ani, ad-damiru a'idun ila al-Qur'ani. Kafin a kawo maka al-Qur'ani a baka labarun, laminal ghafilina, Annabi Muhammadu, ba abin da ka sani.
Gaskiya ne.
Kaji, sai da Qur'ani yazo Annabi Muhammadu ya san wani abu. Yan uwa musulmi, wa fi suratil Hajji qala ta'ala alif lam ra tilka ayatul kitab hijri kai.
Alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin.
Allah ya ce alif lam ra, ku saurara. Dazu an ce wa ansitu, to yanzu Allah ya ce alif lam ra, duk wanda yake wurin ya saura, saboda Allah yana so yayi magana. Kuma yana buƙatan aje maganarsa. Yace tilka ayatul kitabi, duk abin da ake karanta muku din can ayoyin wannan littafi ne. Qur'ani kenan fa. Idan baka gane ba, ya kawo maka adahu bane, yace wa Qur'anin mubinin, kuma alqur'ani ne mai bayyana ƙarya da gaskiya. Yace wa fil hijr aidan wa laqad atainaka sab'an minal masani.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Malam, kuna ji dai, kuna jin alqur'ani. Yace wa laqad, lalle haqiqa, Annabi Muhammad, atainaka, mun baka sab'an minal masani, bakwai daga bibbiyu. Yace wal qur'ani, wawul adafi, bayan mun baka sab'ul masani, wal qur'anal azim, ai wa atainaka al qur'anal azim, kuma mun baka littafin alqur'ani wanda yake mai girma.
Shakka ba.
Don haka tunda ka san qur'ani, kama qur'ani. Akwai i kaza ka bar kaza, ai kaza a bar kaza. Bar neman binciken sab'ul masani, barwa manzon Allah, shi aka baiwa. Kai kama qur'ani da ka gane shi, ka zo kai aiki. Ai sab'ul masani Fatiha ne, ai sab'ul masani suratul Baqara ne, ai sab'ul masani suratul Ali Imran ne, ai sab'ul masani suratul Nisa'i ne. Da muka bincika dukkan su, sai muka samu a cikin qur'ani suke. Nemi dai sab'ul masani a waje, ba kai aka baiwa ba. Kai kama qur'ani kawai. Yan uwa musulmi, wa fi suratin Namli qala ta'ala fa idza qara'ta alqur'ana.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fa idza qara'ta alqur'ana, Annabi Muhammad, ko kai mai bin annabi, ko kai mai koyi da annabi, idan zaka karanta alqur'ani, wato bisigatil madi lakin mustaqbal, wa idza qara'ta alqur'ana, idan zaka karanta alqur'ani, fasta'idh billahi, ka nemi tsari a wajen Allah, minash shaitani, daga shaytanin nan, arrajim, abun jefewa. Shi yasa mai karatun Qur'ani idan ya zo zai buɗe ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yayi amfani da wannan. Ba a karanta alqur'ani sai an yi wannan sura, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa fi suratil Isra'i qala ta'ala inna hadhal qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Gaban gaban.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Imana. Allah ya ce tabaraka wa ta'ala wa idza quri'an wa laqad menene fa idza qara'ta alqur'ana, aje inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani, yahdi, shike shiryarwa, lillati hiya aqwam, Ga hanya wacce take mafi daidai, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wai bashirul mu'minina alladhina ya'maluna salihati, kuma alqur'ani ya zo yayi albishir ga mu'minai waɗanda suke aikata ayyuka mai kyau, anna lahum ajran kabira, a lahira suna da lada manya manya, suna gidajen aljanna manya manya. Wa fi hadhihi sura aidan qawluhu ta'ala wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani, in dai bayani ne da za a jujjuya shi a gane ciki da waje, Allah ce mun jujjuya shi a cikin wannan alqur'ani liyadhakkaru, don su wa'azantu, amma wa ma yaziduhum tasrifuna, bayanin da muka yi alqur'anin nan baya ƙara musu komi, magana tana iso mu anan, illa nufura, sai dai gudu, inji Allah. Wa fi hadhihi sura aidan wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna ma la yusuf.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Mana. Allah ya ce wa idza Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza qara'ata alqur'ana, duk lokacin da zaka karanta alqur'ani, mu kuma Allah a lokacin ja'alna bainaka, mun sanya a tsakaninka, wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati, tsakanin waɗanda ba sa imani da ladan lahira, hijaban, wani shamaki, mastura, abin suturcewa, ko suna so su maka sharri ba zai kama ka ba, Allah zai bada kariya. Wa fiyatul isra'i aidan wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani ma laysa
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah ya ce wa idza zakarta rabbaka, Annabi Muhammadu, idan ka kira sunan ubangijinka, kace Allah shi kadai ne mai sa doka, shi ne mai haramtawa, shi ne mai halattawa, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, wahdahu, Allah shi kadai, wallahu sai su juya, ala adbarihim, a bisa bayansu, nufura, su zama suna masu gudun alqur'ani. Wa fi hadhihi sura aidan qala ta'ala wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Sanan malam Allah tabaraka wa ta'ala yace menene? Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, Annabi Muhammadu, ba mu sanya wannan mafarki da muka gwada maka ba. Wato Annabi Muhammadu an nuna an yi masa Isra'i daga Masjidil Harami zuwa Qudus, ɗan uwa musulmi. Suka ce an masa mi'raji daga Qudus zuwa sama, wannan magana ƙarya ce. Amma Isra'i duk wanda ya musanta to kafiri ne. An yi wa Annabi Isra'i daga Kaaba zuwa masallacin Qudus, wannan duk wanda ya musanta kafiri ne. Wasu suka ce a'a, mafarki ne, wasu suka ce a'a, da jikinsa ne, wasu aka ce buraka aka kawo ya hau. Ko ma miye, mu mun yi imani an yi Isra'i da shi. Mu muna jayayya ne akan mi'raji, domin in sun zo sukan ce mana ai ba su yadda da Isra'i da mi'raji ba. Ƙarya kake mana. Wanda ya musun Isra'i kafiri ne. Mi'raji ne muka ce ƙarya ce, ina aya? Babu. Yan uwa musulmi, to Allah tabaraka wa ta'ala yace wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, ba mu nuna gwada maka, ba mu sanya wannan mafarki da muka gwada maka ba, illa fitnatan linnasi, sai don ya zama fitina ga mutane, washajaratal mal'unata, kuma sannan a ce da itaciyar nan da aka tsine mata, fil qur'ani, a cikin alqur'ani. Muna neman alqur'ani ne don a gane inda Allah ya ambaci qur'ani, inda Allah ya ambaci qur'ani. Wa fi hadhihi sura aidan qala ta'ala aqimi salata liduluki shams.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah tabaraka wa ta'ala yace ya Rasulullahi aqimi salata, ya kai mai koyi da Annabi, aqimi salata, ya kai mumini musulmi, aqimi salata liduluki shamsi, daga karkatar rana. Muminai, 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 wace sallah ce ake yin ta daga karkatar rana? Azhar. In ba wawa ba kowa ya san wannan. Ba maganar lokacin sallah, wani yaro ya zo ya faɗi lokacin sallah anan kuna ji yanzu. Daga karkatan rana a tsaye da sallan azhar.
To daga nan in kun yi sallan azhar, Allah ya ce ila ga faqil laili, idan rana ta karkata za a yi sallan azhar. La'asar din ma a cikin karkatar rana ake yin ta, ba rana tana tsakiya ba. Amma Allah ya bambance su a wasu aya, yayi tafsilin su, ya raba su. Yan uwa musulmi, haka nan ila ga sakin laili, idan dare ya rufe za a yi sallan magariba, za a yi sallan isha'i. Wa qur'anal fajri, haka nan lokacin da alfijir ya fito za a yi sallan asubahi. Limaza summiya hadha alwaqtu bi qur'ani? Don me aka ambaci, aka ce ba a ce salatul fajri ba, sai aka ce wa qur'anal fajri? Li'anna hadhihi alwaqt, wannan lokaci ana sallan asubahi ne. Me ake karantawa? Ba kwa me ake karantawa sallah? Shi yasa Allah ya kira ta wa qur'anal fajr. Lokacin da za a karanta alqur'ani a lokacin sallan alfijir, ai karatun alqur'ani. To wannan ma lokaci in ya zo, ku je ku yi sallah, ɗan uwa musulmi. Inna qur'anal fajri, lalle lokacin da ake karanta alqur'ani ai sallan alfijir nan, kana mashhuda, ya kasance lokaci ne wanda ake halartarsa. Allah na gwada maka ko da mutane ba su halarci wannan lokaci ba, mala'ikun sai za su zo wannan wuri. Don haka kada a yi sallan asubahi kana kwance a gida kana ji baka fita ba. Ka fita kai alwala, ka tada iyalai, aje ayi sallan asubahi. Yan uwa musulmi, wa fi hadhihi sura aidan qala ta'ala wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani, duk abinda muke saukarwa min alqur'ani. Allah yana gadara da alqur'ani. Wasu mushrikan kuma suna gadara da wasu littattafai daban kharij alqur'ani, su kuma wajen qur'ani. Amma Allah yana gadara da alqur'ani, Annabi Muhammadu yana gadara da alqur'ani, mu mabiya alqur'ani muna gadara da alqur'ani. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, wa nunazzilu min alqur'ani, duk abinda muke saraukarwa na alqur'ani nan, ma huwa shifa'un, abinda yake waraka ne. Malam kuna ji, alqur'ani waraka ne. Qur'ani babu cutar da baya magani. Kaga dai yana maganin kafirci, yana maganin munafurci, yana maganin sata, yana maganin zina, yana maganin dukkan wani iskanci da ake yi a duniya, ƴan uwa musulmi. Sannan yana maganin munafurci da makirci, yana maganin duk abin da baka tsammani. Sannan alqur'ani yana maganin jiki. Ka karanta alqur'ani, ka karanta alqur'ani, duk abin da ya dame ka Allah zai warware maka. Idza kunta fi gammin wa hammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alham. Malam in kaji damuwa, yaro in kaji ba dugu-dugu, karanta alqur'ani, Allah zai fidda kai a wannan abun. Ka karanta alqur'ani, ɗan uwa musulmi. Wa fi hadhihi sura aidan Allah ya ce qul la in jama'atil insu wa laysu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Yace mana Mana tahaddi kenan, tahaddi likuffaril ula, tahaddi likuffaril an. Wannan tahaddi ne ga kafuren farko, tahaddi ne ga kafuren yanzu. Allah ce kul, annabi ka gaya mutu, la inita ma'atil insu wal jinnu, inda aljanu da mutane za su taru a gu ɗaya, ba fa inna rididi ba, farfesosin aljanu da farfes yau kai an kawo ka baka san bihi ba, me za ka yi a wuri? Farfesosin aljanu da farfesosin mutane, kasan ilimi ya haɗu. In ma akwai wanda bi farfeso ilimi, duk a taro su. Allah yake magana ala an ya atu bi mithli hadha, su yi ƙoƙari su kirkiro misalin irin wannan alqur'ani. Allah ce la yatuna bi mithlihi, wala ba za su iya zuwa da misalin alqur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da shashin su sun taimaka wa shashi, Allah ce ba za su iya da alqur'ani ba. Amma naga wani kafiri wai yana cewa ai wannan ayar wai ba haka take ba, kun ce ai Allah ne an ce ba za a iya zuwa, aljanu da mutane ne ba za su iya zuwa da misalin Qur'ani ba, shi Allah yana iya zuwa da misalin Qur'ani. To yana ina? Ai Allah ya ce ma annabi an bashi Qur'ani da mislahu ma'ahu. Kaji jahilin banza, kaji jahilin banza. To ina mislahu ma'ahu din yake? Mu ba mu gan shi ba har yanzu. Ko wannan hadisan da ku kanku kuka ce ƙarya ne, su ne mislahu ma'ahu din.
Allah ya sauka da Alqur'ani la yatihil batilu, bai da ƙarya a ciki, sannan naku da ƙareri shine mislahu ma'hudin. Kai, wannan mutane ne ban san abin da ya haɗa su gaba da Alqur'ani ba. Malam, ba sa son maganan Qur'ani ne, ba sa so, ba sa so. Ka duba dan Allah, da malumansu da jahilansu yan TikTok ɗin su nan, waɗanda an kai su ubanninsu sun wallahi tallahi gudu suka yi, ba su yi karatu ba. Suna jira malami ya gama fasara ayan Qur'ani sai su kawo magana su caba a kai. Maimakon su tsaya su ce mi Allah ya ce anan, babu, Allah ya hana su. Da su da malumansu gaba ɗaya Allah ya shiga tsakaninsu da Alƙur'ani. Allah ya shiga tsakaninsu da Alƙur'ani, babu ran da za su gane shi har sai sun game da Allah. Ran da suka game da Allah, wallahi za su ga tashin hankali. Rannan za su gane Allah ne ya aiko Alƙur'ani. Rannan za su gane mala'ika Jibrilu aka aiko Qur'ani. Rannan za su gane Annabi Muhammadu aka turo Alƙur'ani. Rannan ko babu bushara ɗan uwana. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan suran da yace wal qad sarabna lin nasi fi hadha alqur'ani.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah yace wala qad haqiqa sarrafna lin nasi fi hadha alqur'ani. Mu fa mun gama duk bayanin da muke so mu yi wa mutane a cikin wannan alqur'ani, na kowane irin misali da ya kamata mai hankali ya gane. Amma Allah ya ce ji abun mamaki, fa aba aktharun nasi, mafiya yawan mutane sun ki Qur'anin nan illa kufura, sai dai kafirci. Ashe in ka ki Qur'ani ka kama wani abu, kafirci ka kama, inji Allah. Wa fi hadhihi sura Allah tabaraka wa ta'ala yace mana wa fi suratul Kafi qala ta'ala wa laqad sarafna fi hadha alqur'ani lin-nasi ma la Yusuf.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah yace wa laqad sarafna fi hadha alqur'ani lin-nasi. In fa bayani ne wanda ya kamata mu yi shi mu Allah, mutane masu hankali su gane su yi imani, mun yi wa mutane shi a cikin wannan alqur'ani da kowane irin misali. Amma Allah ya ce wa kanal insanu, sai ga mutum ya kasance akthara shay'in jadala, daga cikin halittun da nayi babu mafi jayayya kamar ɗan adam. Yau gashi yana jayayya da Allahnsa, ya manta littafin Allahnsa, ya manta maganan Allahnsa, ya manta shi ne dastur, wato dokoki na aikin Allah. Malam yana faɗa da Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Wa fi surati Taha qala ta'ala Taha ma anzalna.
هذا ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي.
Malam kuna ji Allah ya ce Taha, Annabi Muhammadu kenan. Ma anzalna alayka alqur'ana, ba mu saukar maka da wannan alqur'ani ba. Malam kuna jin alqur'ani, ba mu saukar maka da shi bali tashqa doka wahala, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa fi hadhihi sura wala ta'jal bil qur'ani.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل ربي زدني علما.
Yace mana malam Allah tabaraka wa ta'ala yace a cikin wala ta'jal bil qur'ani, Annabi Muhammadu kar kai gaggawa wajen kama alqur'ani. Jibrilu na faɗa kana faɗa, Jibrilu na faɗa kana faɗa, don gaggawan kal qur'ani ya kubce maka min qabli an yuqda ilayka wahyu, tin kafin a gama maka wahayi, ka bari sai Jibrilu ya zo ya kammala sannan ka karanta, zaka ji ka iya. Kai dai Jibrilu ya kawo maka wa qur rabbi zidni ilma, kawai abin da muke so faɗa, ka ce Allah ka ƙara mini ilmi. Wa fi suratul Furqani qala ta'ala wa qala ar-rasulu ya rabbi.
وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Ya ahlal qur'ani, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, tafakkaru wa tawaqqazu, ku farka, ku yi tunani, kar ku yadda ku shiga daga cikin waɗanda annabi zai kai ƙaran ku ranar tashin kiyama kan Qur'ani. Duk wanda ya saki har manzon Allah ya kai shi ƙara wajen Allah akan yaƙi Qur'ani, wallahi ko ɗan waye wuta za a sashi. Wa qala ar-rasul, manzon Allah Annabi Muhammadu ya ce ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ka bani alqur'ani amma mutane na sun kaurace ma alqur'ani. Malam ku ji hadari. Mutane na sun ƙaurace ma alƙur'ani. Annabi Muhammadu ne ya kai ƙara a wajen Allahnsa tabaraka wa ta'ala.
Wa fi hadhihi sura aidan wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Haka yake Malam Yusufu. Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana a cikin wannan suratul Furqani, wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce, malam Qur'ani ya sha kongoma tun zamanin manzon Allah. Da Allah kaji, wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. To me yasa shi annabi Muhammadu ba a turo masa Qur'anin jumlatan wahida jub lokaci ɗaya ba? Don Allah kaji kafirai. Kuma ko an ya gama ba imani za su yi ba. Kamar malaman ƙungiyoyin nan ne da suke tambayoyin banzan nan, an ba su ma ba za su yi imanin ba. In ji Allah. Allah ya ce karebu da anna annabi Muhammadu, kazalika kamar yadda kaga muna saukar maka yau ayatan ba'da ayatin, suratan ba'da suratin, ayyaman ba'da ayyamin, jilin ba'da jilin. Yau mu saukar da aya, gobe mu saukar da sura, da haka za mu baka alƙur'ani ne. Mun yi shirya wannan annabi Muhammadu linuthabbita bihi fuwadaka, don mu tabbatar da alƙur'ani a cikin zuciyarka. Kazalika ko ya ce menene fuwadaka warattalnahu, mun maka haka ne, mun tsinko maka shi da kaɗan da kaɗan, warattalnahu don mu karanta maka shi da kyau, tartila, irin karatun da mu Allah muka so kai wa alƙur'ani. Malam kaji, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, wa fi suratin namli qala ta'ala tasin tilka ayatul kitab.
ياسين تلك آيات الكتاب، تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Malam ga tasin nan tana neman kowa ya shiru, Allah zai magana. Tilka ayatul qur'ani, waɗancan fa duk da ake karanta muku Allah ke ishara, dukkan su fa ayoyin alqur'ani ne. Bayan ya ce ayoyin alqur'ani, tilka ayatul kitabi ko, bayan ya ce ayoyin littafi ne, ya ce wa qur'ani, tilka ayatul qur'ani, dukkan ayoyin alqur'ani ne, wa kitabin, kuma littafi ne, mubinin, mai bayyana ƙarya da gaskiya. Wa fi hadhihi sura aidan wa innaka latulqal qur'ana.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Allah ya ce wa innaka, lalle kai annabi Muhammadu, ka shirya ka ja wandonka annabi Muhammadu, latulqal qur'anu, latulaqa fi'lun ne, wato mugayyiru sigati mabniun lil majhuli, wato naibu fa'ilin mahzubun taqdiruhu anta ya rasulullahi, alqur'anu maf'ulun bihi din kenan. Lalle za a turo maka alqur'ani, za a gama ka da alqur'ani, za ka yi tafo mu gama da alqur'ani annabi Muhammadu ya kuma yi, an turo masa shi daga wajen wa? Yace milladun hakimi, daga wajen gonin nan. Waye kenan? Yace alimin, mai yawan ilimi, shi zai baka wannan alqur'ani. Wa fi hadhihi sura aidan inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, mana kuna jin sunayen qur'ani dai, inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani shine na 31 kenan muke gani, ya qussu ala bani isra'ila, yana baka labarin bani isra'ila akan aktar ladhi hum fi, yafi yawan abun da suke sassabawa a ciki. Wa fi hadhihi sura aidan qala ta'ala qul innama umirtu an abuda.
قل إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت لأن أكون أول.
Sake ɗauko ta malai su ajal. Qul inni umirtu an abuda hadhihi alballati alladhi.
قل إني أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت لأن أكون أو من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wa umirtu an akuna min Allah ya ce qul, annabi ka ce, Innama lil hasadi kafin wa makafufa la ta'malu amala inna. Kace ni kan kadai an umurce ni an a'buda in bauta wa rabba hadhihi alballati alladhi harramaha. Ubangijin wannan gari na Makka wanda Allah ya sa mata harami mai daraja. Dalilin da zan bauta wa lahu kullu shay'in, dukkan komai na Allah ne. Wa ko wanda ke tare da shi a ciki? Wa umirtu, kuma an umurce ni an akuna minal muslimina, da in kasance daga cikin musulmi ne. Annabi Muhammadu ba dan izalan Jos ba ne, Annabi Muhammadu ba izalan Kaduna ba ne, Annabi Muhammadu ba dan Tijaniya ba ne, Annabi Muhammadu ba dan Shi'a ba ne, Annabi Muhammadu ba dan Qadiriyya ba ne, Annabi Muhammadu ba mai tatsine ba ne, Annabi Muhammadu ba Kala Kato ba ne. Yace wa umirtu an akuna minal muslimina, ni musulmi ne, Annabi Muhammadu musulmi ne, mu ma musulmi ne. Duk wanda ya ce mana Kala Kato, Mai Tatsi ne, muna faɗa muku Allah ya riga ya tsine wa wannan mutumin. Domin duk sunan da ka zo ka sa wa mutum ba shi ya yadda ba, to kai fasiki Allah ya kira ka. Duk sunan da ka sa wa mutum bai yadda ba, to azzalimi Allah ya kira ka. Wala tanabazu bil mumnana tata.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Kullum muna gargaɗin su akan wannan, amma ba sa ji, ba sa ji, don ba su imani da Qur'ani ba. Wallahi da sun imani, da sun saurari wannan aya, da ko Kirista ba za su sake wa ƙazafin suna ba, da ko pagan ne ba za su sake masa ƙazafin suna ba. Haramun ne. Wala tanabazu bil alqab. In dai kun yadda musulmi ne, kar ku sake jifan wasu mutane da miyagun laƙuban da ba sa so, in ji Allah. Bisa lismul fusuqu ba'da liman. Suna na fasikanci irin wannan yayi muni bayan an ce an yi imani. Duk wanda ya sama wani suna, Kirista ka sa wa suna, pagan ka sa wa suna, musulmi ka sa wa suna, wasu mutane da baka so ka sa musu suna, Allah ya ce kai fasiki ne. Wa man lam yatub, wanda bai tuba daga irin wannan laƙuba ba a mutane, fa ulaika humuz zalimun, Allah ya ce azzalumai ne. Duk wanda kuka sake gani ya ce muku mai tatsi ne, to azzalimi ne. Ya ce muku mai tatsi, to fasiki ne. Ko ya yadda ko kar ya yadda, wallahi haka Allah zai tada shi. Allah ya hana irin wannan sunaye. Don haka mu musulmi ne, kada wani ya sake kiran mu da wani suna in dai ba ya ce bayan ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, ya ce wa an atalu alqur'ana. Umirtu take aiki, ni an umurce ni ne in karanta alqur'ani. In kuma ka ce Annabi Muhammadu ya karanta wani littafi wanda ba alqur'ani ba, to ga mu muna jira, a Najeriya muke, yan uwa musulmi. Wa fi suratul Qasas qala ta'ala, ya ce menene? Yace innal ladhi farada alayka alqur'ana.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana, ay allazi anzala alayka alqur'ana wa farada alayka al'amala bihi. Wannan da ya saukar maka da alqur'ani, Annabi Muhammadu, kuma ya sa ka kai aiki da alqur'ani nan, don sun kore ka garin Makka, lara duka zai komo da kai. Kuma an komo da shi, ya ci Makkan kuma ya mulke ta, ya bar duniya Makka tana ƙarƙashin sa, Madina tana ƙarƙashin sa. Allah ya dawo da shi, ya cika masa alƙawari. Wa fi suratul Rum qala ta'ala, qul menene ya ce? Qul wa daraballahu masalan kun mi ya ce ne ma har na tabna wa laqad darabna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli masal.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce walaqad darabna lin nasi fi hadha alqur'ani, haqiqa mun buga misalai iri iri a cikin wannan Qur'ani ga mutane, min kulli masalin, kowane irin misali da ya kamata mu'mini yayi imani. Amma Allah ya ce kafirai, maƙiya alqur'ani, maƙiya Allah, maƙiya Annabi Muhammadu, wala in ji'tahum bi ayatin, kowace irin aya ka zo musu da shi ka ja da ita, la yaqulanna alladhina kafaru, wa'inda suka kafurta su Qur'ani za su ce in hadha illa sihrun, wannan sihiri ne wanda yake mabayyani. Wa fi suratul Saba'i qala ta'ala wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Idan wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce malam Qur'ani fa an daɗe ana kinsa, Ku tsaya ku ji kalman kafirai zamanin manzon Allah. Wa qala alladhina kafaru, wa'anda suka kafurta suka faɗa ma annabi gaba da gaba, suka ce lan numina bi hadha alqur'ani, mu ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba, inji kafirai. Dan Allah, kafirai da da na yanzu meye bambancin su? Ku dubi malaman ƙungiyoyin nan, meye bambancin su da waɗancan? Kafirai suka ce lan numina bi hadha alqur'ani, ba za mu yadda da wannan alqur'ani ba, wala billazi baina yadai, ba za mu yi imani da abin da ke gaba da qur'ani ba ma, irin su at-taura, irin su injila. Kafirai suka ce su ba za su yadda da shi ba sam sam, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan don sun ki qur'ani yanzu, to ashe sun gaji wayancan kafirai ne na farko, in ji Allah. Wa fi surati Yasin, Allah ya ce Yasin, Malam Yusuf.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Allah ya ce Yasin, ya annabi Muhammadu, wal qur'anil hakimi, wannan alqur'ani wanda ke cike da hikima, ayatun min ayatin lahi, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Wannan qur'ani da aka baka shi, kason ibada, kason tarihin annabawa, ya tabbatar innaka laminal mursalina. Annabi Muhammadu kana daga cikin jerin manzanni. Wa fi hadhihi sura aidan wa ma allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Yace wa ma allamnahu shi'ra, da kuka ce bal huwa sha'irun, shi mawaki ne. Allah ya ce a a sam sam sam, wa ma allamnahu shi'ra, mu Allah ba mu koya wa annabi waƙa ba, wa ma yanbagila, kuma waƙa bata dace da annabi ba, ko a yi masa ko yayi, sam sam. Yace in huwa, ba abin da yake karanta muku illa zikrun, sai dai qur'ani ne, wa qur'anun kuma adafu bayanin ne, mubinin, mai bayyana ƙarya da gaskiya. Wa fi surati Sad, farkon sura, malam, bismillah.
صاد.
Imana.
والقرآن ذي الذكر.
Baka dan malam.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Yace sadu ko sada ko sadi ko sad bisukuni.
Na'am.
Wancan sai ka je zaure. Yan uwa musulmi, dan haka Allah ya kawo ta, yana so da ya shiru. Yace wal qur'ani dhikri, wannan alqur'ani wanda ya ƙunshi dukkan wa'azi, babu wa'azin da babu ci. Yace aya ne daga cikin ayoyin Allah. Amma balil ladina kafaru, sai dai abun bakin ciki, wayanda suka kafurta, fi izzatin, suna cikin girman kai da mutakabbiranci, an turo maganar Allah suka ce ba su yadda ba, wa shiqaqin, kuma suna cikin tsagewa. Don Allah ka duba yanda suka tsage, suka ki alqur'ani, suna fada da juna. Tsakanin ƙungiya ɗaya ma, malam, fada ake yi. Ba ma ko ta ƙungiyar da kishiyar ƙungiya ɗaya ma zage-zage ake yi. Laka annahum ahlu jahannama kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Sun zamo kaman ƴaƴan wutan jahannama, ko yaushe aka sa su suna tsinewa junansu. Allah mun gode da ka ganar da mu addini, ba ma kowace ƙungiya muna musulmi. Allah mun gode maka. Wa fi surati Zumar qala ta'ala wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum.
ولقد ضربنا في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Hakika mun buga misalai ga mutane a cikin wannan alqur'ani min kulli masalin, na kowane irin misali, la'allahum yatadhakkarun, don su wa'azantu su kama aikin Allah. Wa fi surati Fussilat wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku saurari wannan alqur'ani. Idan ana karatun alqur'ani, wal gaw, ku je ku yi ta ihu, fihi, a wajen karanta alqur'ani. Ashe kenan an baka alqur'ani, duk littafin da ka rungumo zaka karanta ihu kake yi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la'allakum tagalibuna. Idan ana karantawa wa'annan littattafai ana ta hayaniya, za a rinjayi masu qur'ani. Masu qur'ani ba a rinjayan su, domin littafin qur'anin Allah yana riƙe da shi. Yace wa innahu fi ummil kitabi.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Innahu lalle shi alqur'ani fi ummil kitabi. Ku bar gani na ba annabi Muhammadu, gashi kuma mu'mine qur'anin a hannunku, to yana nan a cikin uwan littafi kuma kwafinsa. Kwafin littafin Allah ya ce ladaina, mu kuma yana nan a wajen mu. Kaji qur'ani na wajen mu, qur'ani na wajen Allah. Kaga mai cewa qur'ani mai tatsi ne, mai cewa qur'ani Kala Kato, ranan tashin kiyama sai ya ci ubansa wallahi. Wallahi tallahi. Dan zai je wajen mai qur'ani. Allah ya ce gashi a hannunku, ni kuma yana a asalin kwafin littafin, uwan littafin kuma ladaina yana nan a wajen mu Allah. Malam, ku daina walakanta alqur'ani. Idan Allah ya tafki mutum akan wannan ba zai kubuce ba wallahi. Wa fi surati Zukhruf qala ta'ala wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajul.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
In qur'ani ai baka masa gwaninta. Wa qala alladhi wa'anda suka kafu da suka ce to shi Muhammadu zai zo ya ce an bashi qur'ani a tsakiyar mu, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba za a zaɓi wani babban mutum daga cikin manyan alƙaryun nan ko birnin Makka ko wani birni ba, a zaɓi babban mutum a aiko masa qur'ani, sai a ce an aiko wa maraya. Kaji inda suka kafirta su kuma. Allah ma a gaban ayan ko zaka tuna?
أهم يقسمون رحمة ربك.
Shikenan. Yace yale su, ai mu muke raba rahamar ubangijinka. Mu Allah mu ne masu rabar rahama, mun raba mun baka alqur'ani, babu yanda za su yi. Wa fi suratul ahqafi Allah tabaraka wa ta'ala yace wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Ya isa nan. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni, annabi Muhammadu ka tuna lokacin da muka juyo maka garken aljanu za su tafi, har sun wuce manzon Allah yana wa'azin Qur'ani Makka kuma an ƙi sauraron sa, an jefe shi. Aljanu suka zo wucewa, Allah ya ce garken su aljanu ku dawo ga annabi yana karatu, ku je ku ji Qur'ani. Allah ya juyo da su, da suka zo yastami'una alqur'ana, suka zo suna sauraron alqur'ani. Ashe ku mutane ko kun ki sauraron Qur'ani, akwai bayin Allah masu sauraro. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarci annabi yana karatu Qur'ani, qalu suka ce kowane aljani an situ ku yi shiru. Malam kun ji abin da Allah ya faɗa. Ashe kenan Qur'ani nan idan ma mutane sun ki sauraron sa, to aljanu suna nan da halittun Allah, Allah kaɗai ya san iyakansu, suna nan suna sauraron alqur'ani. Wa fi surati Muhammadin afala yatadabbaruna alqur'ana ma
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Afala yatadabbaruna alqur'ana, wa'annan mutane ba sa lura da Qur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana, ba sa lura da alqur'ani. Am ala qulubin aqfaluha, wato huzifa almudafu wa subita ala tanwini, ai ala qulubihim aqfalun. Shin akwai akan zukatansu akwai kwaduna ne da aka kulle, ba sa sauraron alqur'ani, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, qur'ani ya zo don ya sa mutane su zama mutanen kirki. Wa fi surati Qaf, farkon sura.
والقرآن المجيد.
Gaban, gaban, gaban.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Allah ya ce Qaf. Allah jikan dan Sokoto ya ce daɗa mun iso wanga babban wawu da ake bada labari. Ya ce wop. Allah sa ba Sokoto a wala wasu wannan dare ba da kai nake ba. Allah gafarta malam shugaba da bida. Qaf. Allah dai na neman ku saurara. Yace wal qur'anil majid, ko wannan alqur'ani mai girma kuma mai kyau, malam aya ne daga cikin ayoyin Allah, mai son tsira sai ya riƙe shi. Bal amma duk da haka Allah ya ce ajibu an ja'ahum mundirun minhum, sai gashi suna ta mamaki wai don wani mai gargaɗi ya zo musu, annabi Muhammadu. Faqala al-kafiruna, kafire makiya qur'ani suka ce haza shay'un ajibun, a ce qur'ani kawai wannan abun mamaki ne, a ce qur'ani kawai la ilaha illallah wannan ajibun abun mamaki ne. Malam kun ji yanda aka yi wa alqur'ani. Yan uwa musulmi, ashe kenan ba mu da abun da za mu bauta wa Allah da shi sai wannan alqur'ani. Yan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa a cikin wannan suran da ya ce fadhakkir bil qur'ani.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce ga Qur'ani mun baka da kafirin nan suke mamaki. Wal qur'anil majid ya ce tafi fadhakkir bil qur'ani, ka tafi kai wa'azi da alqur'ani, bi jari da majaruru fi maqamil hasar fi balagatil qur'ani. Hasar ne annabi Muhammadu ba hali ya tsallake wannan ba ya ɗauki wani littafi ba qur'ani ba, za su yi faɗa da Allah. Fadhakkir, tafi kai wa'azi bil qur'ani da alqur'ani, ka gargaɗi man yakhafu wa'id, wanda yake tsoron narkon azaba ta inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa fi hadhihi sura aidan Allah qala ta'ala, Allah ya ce mana wa fi suratul qamari kai qala ta'ala wa laqad yassarna alqur'ana. Su huɗu ne a cikin
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am. Su huɗu ne a sura, ai sai ka kare su. Wa laqad yassarna, je ka
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Kai biyu kenan, je ka gaba.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Imana. Saura ɗaya Malam Yusuf a
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Sai da Allah sau huɗu, sai da Allah ya jero su sau huɗu a cikin wannan sura, duka fasarar su ɗaya. Yace walaqad yassarnal qur'ana, haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani qira'atan wa tafsiran wa ta'abbudan. In qur'ani za malam shine ake haddace shi, idan tafsiri zaka yi shine ake iya shi, idan bautan Allah shine zaka bauta wa Allah ka ji baka da shirka a jikinka. Fa hal min muddakir, akwai mawazantuwa da alqur'ani? Fasaran guda ɗin duk ta wakilci sauran Malam Yusufu. Su huɗu dama Allah ya kawo su a wannan sura, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan ɗan uwa musulmi babu fada abun da za mu bauta wa Allah sai da wannan alqur'ani. Wa fi suratul buruji qala ta'ala fir'auna wa thamuda.
فرعون وثمود.
Je ka gaba.
بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط.
Wallahu min Yace mi?
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Yana ina Malam Yusuf? Ku je ku ƙaryata alqur'ani. Kaji annan farko yanda aka yi da su. Bal Allah ya ce ko kun ƙaryata shi qur'an, bal huwa qur'anun majidun. Qur'ani ne mai kyau, qur'ani ne mai girman mamaki. In ji Allah ta bal fi lauhin ko mahfuzi, yana cikin allo tsarere. Qur'ani bai taɓuwa. Malam wasali in ka canza wallahi sai an mai da shi. Can me in ka mai da shi kan me wallahi sai an gyara. Idan ka mai da kan me can me wallahi sai an gyara. Sai an yanka sai an hada. Yan uwa musulmi, ashe kenan alqur'ani malam ba a yi littafi a duniya bayan attaura, bayan injila, bayan zabura, wani littafi kuma wanda za a bauta wa Allah da shi ba sai wannan alqur'ani, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, wato wa'annan lafuza su ne na alqur'ani wanda Allah ya kira qur'ani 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 qur'ani, wa'anda duk in ka biyo su zaka samu akwai alif bil alif wal lam, an musu ma'arifa. Yanzu sai lafuza wanda ba a musu abin nan ba, qur'anan ko qur'anin, haka za a same su kuma yanzu in ji Allah tabaraka ta Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce inna lalle mu Allah anzalnahu, mu ne dai muka saukar da wannan alqur'ani qur'anan, qur'ani abun karantawa, arabiyan da harshen larabci, la'allakum ta'qiluna, don ku yi hankali ku bambanta da dabbobi. Wa fi suratul ra'd qala ta'ala, Allah ya ce mana walau anna qur'anan.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطع به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا.
Imana. Imana. Allah ya ce walau anna qur'anan, da a ce wannan alqur'ani suyirat bihil jibalu, saboda girmansa, saboda darajansa, saboda mu'jizansa, daga saukowa duwatsu suka narke. Mala abu mamaki ya cika. Aqutiyat bihil ardu, ko daga saukowan qur'ani kasa ta kekkece, a kekketa kasa ta burme. Aw kullima bihil mauta, ko tun daga annabi Adamu har zuwa yanzu a tada matattu su zo su bai da shaidan qur'anin nan gaskiya ne daga Allah. Wallahi jawabu in ma kanu liyuminu, ba za su imani da alqur'ani ba. Yanzu malaman ƙungiyar ne za su imani da alqur'ani? Baya gaban su malam.
Sam sam ba ma gaban su, inji Allah. Wa fi suratul Isra'i qala ta'ala wa qur'anan faraqnahu ma la yusufu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa qur'anan, wa qur'anan, malam kuna ji, maf'ulun bihi muqaddaman. Wa qur'anan ay wa faraqna qur'anan faraqnahu. Mun rarrabe wannan alqur'ani rarrabewa, li taqra'ahu annabi Muhammad, don ka karanta wannan alqur'ani ala nasi akan mutane, ala mukuthin, a bisa tsari, a bisa natsuwa. Wannan qur'ani wa nazzalnahu, mu ne muka saukar da shi, tanzilan, saukarwan gaske, saukarwan da bata da shakka. Wa fi daha wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا به من الوعيد لعلهم يتقون.
Arabiyyan Wa kadhalika, kamar yadda kaga mun baka Qur'an, anzalnahu, haka muka saukar da alqur'ani, qur'anan, qur'ani, arabiyan, da harshen larabci, wa sarafna min fihi min alwa'idi, duk abun da yake na barazana, na tsoritarwa, na azaba, Allah ya ce mun yi bayanin sa, la'allahum yattaqun, ko don tsare dokokin Allah. Wa fi zumari qala ta'ala qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah ya ce wannan ai anzalnahu, mun saukar da shi qur'anan, qur'ani, arabiyan, da harshen larabci, ghayra dhi iwajin, qur'ani babu karkata, ghayra dhi iwajin, qur'ani babu karkata, babu ƙarya, babu da'ifi, babu mu'an'an, babu azizi, babu mataruki, babu mawdu'i. Qur'ani duka gaskiya ne inji Allah, la'allahum yattaqun, don su tsare dokokin Allah. Wa fi Fussilat kitabun fussilat ayatuhu qur'an.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Allah ya ce kitabun, littafi ne, fussilat ayatuhu, da aka yi bayanin ayoyinsa daki daki. Duk wanda ya ce Qur'ani ba a yi bayaninsa daki daki ba, a dunkule yake, kakansa mai lalle shine dunkulalle. Amma Alqur'ani, Allah ya ce fasalnahu Qur'anan, kuma Qur'ani ne arabiyan, da harshen larabci, liqaumin ya'lam, ga mutanen da suke neman ilimin Qur'ani. A tashi a nemi ilimin Qur'ani, a karanta shi, a san ma'anansa, akwai fassararsa, ai aiki da shi. Alƙawarin mu da Allah shine aljanna. Kuma bashiran, Qur'ani ya zo ya albishi da duk wanda ya aiki da shi dan aljanna ne, wa nadhiran, Qur'ani ya zo ya gargaɗi duk wanda ya ki shi dan wuta ne. Wa fi hadhihi sura aidan walau ja'alnahu qur'anan arabiyyan.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي.
Yusufu, Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan, da a ce mun saukar da wannan alqur'ani da harshen Anyamuri ko da harshen Yoruba ko da harshen Hausawa ko da harshen Fulani ko da na Nufawa ko da na Tibi ko da na yare ko da na Turawa ko da na Faransa ko da na Ingilish, duk yaren duniya a ajami ne, Larabci ne kawai ba a ajami ba. Yaren Annabi Muhammadu yaren Alqur'ani, haka Allah ya zaɓe shi. Laƙalu, inda da wa'ancan yaruka aka saukar, su wanda aka turo da sun ce me yasa ba a zo musu da shi dalla dalla ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa fi shura qala ta'ala wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wa kadhalika, kamar yadda kaga mun baka Qur'ani, mun ba annabawa littattafansu. Allah ya ce auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, haka muka baka wannan alqur'ani da harshen larabci, litunzira ummal qura, ka fara gargaɗin birnin Makka shine ummul qura, wa man haulaha, da wanda yake gefen su, Amurka, Ingila, Najeriya, ni duk wani gari in ba Makka ba ana kiransa gefen Makka. Wa tunzira yawmal jam'i, mun baka Qur'ani ka gargaɗi mutane ranan gamo, ranan jama'a, ranan da za a haɗu tun daga Annabi Adamu har jinjirin ƙarshe, ga mala'iku, ga kai malam kasu akwai taro a gunna. To ka gargaɗi mutane wannan la raiba fihi, babu shakka ko wannan yini sai yanzu. Idan yini ya tsaya za a raba mutane kashi biyu, fariqun fil jannati, kashi ɗaya suna cikin aljanna, Wa fariqun fis sa'iri, kashi ɗaya suna cikin wuta. Akwai uban da ya isa yi magana? Ya gama hukuncinsa, ba mai daga hannu. Wa fi suratul Zukhruf qala ta'ala inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Inna mu Allah ja'alnahu, mun saukar da shi, muka sanya shi qur'anan, qur'ani ne, arabiyan da harshen larabci, la'allakum ta'qiluna, domin ku hankalta kama bautan Allah. Wa fi jinni qala ta'ala qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا
Malam Yusufu.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Ibada. Ya yi sanan ma malam, kun ji aljanu su da suka ji qur'ani kawai suka ce mun yi imani da shi. Kai ko dan adam kaji ana tsiya tsiya da kai, zaka gamu da Allah. Suratul jinni Allah ya ce kul, ka gaya musu, uhiya ilayya, ni annabi Muhammadu amin wahayi, annahu damiru sha'ani, yanda sha'anin yake, istama'a nafarun minal jinni, wani garken aljanu sun saurare ni, faqalu suka ce inna mu aljanu sami'ina mun ji qur'anan, qur'ani abun karanta, ajaba, wanda ke cike da abun mamaki. Aljanu suka ce yahdi ila rushudi, alqur'ani nan yana shiryarwa zuwa ga shiriya. Aljanu suka ce fa amanna bi, mu mun yi imani da shi. Hina anan ne wannan kalma ta 77 ta shiga inda aka ambaci alqur'ani ko qur'ana. Malam, to kaji adadin ambaton da Allah yayi wa alqur'ani, banda fa zamirai su zalikal kitab, su innahu laqawlun, su ma huwa, banda irin wa'annan. Idan an ambaci irin wannan qur'ani ya kusan ɗaukan wani abun gaba ɗaya. Wannan inda Allah ya ambaci qur'ani wurare 67, amma yanzu ka zo ka ce za ka yi jayayya da wannan alqur'ani. A cikin littattafan da kuka riƙe kuna shirka da Allah, wani littafi Allah ya ambata? Kowa ya baka umarni ka riƙe shi, shine ma abin tambaya. Idan an baka yau, idan Allah ya ce a bauta wa dutsen Abuja, idan ba a bauta masa ba an kafirta. To a ina ya ce a bauta masa? Daidai yake ka bauta Allah da Buhari, daidai yake ka bauta Allah da Muslimu, da Turmuzi, da Ibn Majah, da Nasa'i, da Abu Dauda. Daidai ne, babu abin da ba bambanci malam, babu. Ashe ƴan uwa musulmi, mutane sun riga sun bata, sun bar alqur'ani, sun bar alqur'ani, sun bar qur'ani. Ayoyin mu sun zo, mutane sun yi tawaye. Yace alam takun ayati tutla alaikum.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم وكنتم بها تكذبون.
biha
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Haba mutane, haba makiya qur'ani, alam takun ayati tutla alaikum, yanzu ayoyin mu basu zo sun kasance ana karanta muku su ba, basu zo ba. Fa kuntum biha tukadhibun, kuka zo kuna ƙaryata min ayoyin nawa. Allah da ya cafke su ranar kiyama kenan nan, yaya kuka ƙaryata min a lahira fa Allah ke tambayan su. Qalu suka ce rabbana, ya ubangijinmu, abinda yasa muka ƙaryata maka ayoyinka a duniya, galabat alaina shiqiwatuna, shaqiyancin mu ne kurin rinjaye mu. Allah ya baka littafi ka je ka rungumo wasu gumaka, ai dole ka ce shaqiyancin ka ne rungume, domin baka da umurnin Allah. In ji Allah tabaraka wa ta'ala, wa kunna, sai muka kasance kauman, mutane ne balin, batattu. Me gaban yace malam su?
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
A lahira tare da makiyan Qur'anin nan suka ce rabbana, ya ubangijinmu, yanzu dai mun karyata maka ayoyinka a duniya, gashi mun zo an kama za a samu a wuta. Rabbana akhrijna minha, muna roƙonka Allah ka fudda mu daga wutan nan, mun ɗauka maka al'awari. Fa in uduna, idan muka koma duniya muka sake ƙarita ƙur'aninka, fa inna zalimuna, mun yadda mu azzalimai ne. Dole ga suna hannu, wani wai zai sake su? Don wannan magana za ta sa Allah ya sake su ne? Allah ko kasu inna akhadahu.
إن أخذه أليم شديد.
Allah ya riƙe waye sai tashi ya saki? Babu. Tsakaninka da Allah bai kama ka ba. Ka je ka cika masa abu, ya maka alƙawari da ka je baka da matsala ranar kiyama zai ce udkhulul jannata
Antum wa azwajukum tuhbaruna. Ina kuke ga ku zo ku shiga aljanna. Ina matan ku da suka yi imani, ku zo ga aljannan can na tana da ku je ku shiga. Me matsalan ku? Wanda duk kaji Allah ya riƙe, wallahi ba mai kwatansa. Ai sun riku kenan. Don wannan mi ma Allah ya ce musu?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
La kasabu, Allah ya ce ina zaba ku kora su. Ba na son magana maza, wala tukallim, ku ce ka su sake magana da ni. Za sake su. Innahu kana fariqun.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Innahu kana ibadi, yaya za ku ce in sake ku ku koma ku gyara? Bayina ba su kasance sun zo muku ba, yaquluna, suna ce muku rabbana amanna, mu kan mun yi imani da alqur'ani, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kai mu, wa anta khairur rahimina, kai ne fiyayyen mai rahama. Ba ku ji bayina suna zuwa suna ce sun yi imani da qur'ani, suna neman in gafarta musu ba? Sun ji. Me Allah ya ce musu?
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Da suka zo suka daga Qur'ani na suna ce irin wannan kalman sun yi, fattakattumuhum sukhriyan, kuka riƙe su da izgili. Ku shiga midiyan nan ku gani, ku shiga midiyan nan gani malam, kamar fin ne yanzu aka buɗe shi. Da suka zo suna ce Qur'ani na Qur'ani, fattakhastumuhum sukhriyan, kuka riƙe su da izgili, kullum izgili kuke musu, ayi musu izgili hatta an saukun zikiri, har suka mantar da ku Qur'ani na. Kun tsaya a yi musu zikiri, ai izgili, har kuka manta da cewa wannan Qur'ani nawa ne. Wa kuntum minhum tadhakuna, ba ku kuke musu dariya ba, ai ƴan taɗi ne, ai kafire, ba ku ba ne. Me Allah ya ce musu?
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce yau ni Allah mai alƙur'ani, wanda na naɗa mala'ika Jibrilu na bashi alƙur'ani ya kai wa annabi Muhammadu, wayannan bayi aka gadar musu suka kama a duniya da shi suka mutu, ku kuma kuke musu izgili har kuka manta ina da ƙur'ani. To wanda kuke musu izgilin yau kiyaman nan, inni jazaituhumul yawma, yau na sakan ka musu da aljanna, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Kun gaya musu miyagun kalmomi, kun gaya musu ta'an, kun zazzage su, kun ce zindiƙai ne. Malam fa akan Qur'ani Allah ta jazaituhumul yawma, na sakan ka musu da bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, annahum yau humul faizuna, yau su ne a sama. Annahumul fa'i masu Qur'ani, idan an yi da aiki da Alqur'ani kun ji annahum humul faizuna, ku ne masu rinjaye, ku ne masu samun babbar rabo in kiyama ta yi. Don haka a kama Qur'ani, a kama Qur'ani. Da bakar magana tana sa a bar Alqur'ani, annabi Muhammadu da ya bar Alqur'ani. Don an ce masa innaka lamajnun, bal huwa sha'irun kahinun aw majnun. Da bakar magana tana sa a saki Qur'ani, annabi Muhammadu da ya saki Qur'ani. Har ma ya shiga damuwa, ya rasa ma yadda zai yi da su. Har Allah ya ce masa inis tadata an tabtagi nafaqan fil ardi.
إن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Ina baka haƙuri, ina ce ka rabu da su, duk zagin da za su maka kana damuwa, ka kawo musu kaza. Allah ya ce inis tadata an tabtagi nafaqan fil ardi, to ni na cire hannu na barka da su. Idan zaka iya ka nitse cikin ƙasa, ka nemo abun da zaka kawo musu su gamsu, aw sullaman fis, ko ka hau nemi tsani ka hau sama, fatati hum bi aya, ka kawo musu abun da za su yadda. Ba ma su yadda da Qur'ani ba ne. Ƴan uwa musulmi, mu kama alqur'ani mu yi aiki da shi. Abun da ya hana mu mu hannu, abun da ya ce mu yi mu yi, da mu da ƴaƴanmu da iyalanmu mu koya musu alqur'ani. Mata da muke aura, kar ka aure ta bata iya Qur'ani ba, koya mata. Abinda Allah ya dora maka kenan. Kar ka ji ai bata iya karatu ba, kai din me kake yi to? Bata iya karatun ba kake danne ta daddare? Ka ce bata iya danniyan ba ma mana. Ashe ka koya mata karatu kana danne ta babu matsala. Ta iya karatu ko da aya ɗaya ne. Kar ku cuci matanku, kar ku cuci matanku.
Ku koya musu abin da ka iya nan, ka je ka koya mata. Idan ka koya mace addini taƙi, in an je kiyama za a yi kamar tsakaninka da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu. Wanda ya ƙi kurun a kai shi wuta, idan kai ka ƙi a kai ka wuta, in ita ta ƙi a kai ka wuta. Allah bai zalunci. Don haka kar ku cuci matanku, ku tsaya kuna karanta. Komai saurin da kake zaka buɗe rumfa, tsaya ka bata aya ɗaya, ka nannaga mata ta riƙe. Kafin ka dawo kasuwa ta iya, baiwar Allah. Sai ga ka samu aljanna, ta samu aljanna. Ku kuma mata ku rage tsegumi, ku dage ku gasan wata ba ta son karatu, saboda a gidansu ma ba taba mata shi ba, ba ta taba jin dokan Allah ba, ba ta taba ba. Kana ga ni a gidanmu ni ban taba jin, ina zaki ji kina talla? Ki tuna fa, ina zaki ji? Ni ba taba gaya mana haka a gidanmu ba. Kasuwa ne gidanku talla, baki ajiye tire ba sai ran da za a daura miki aure, ina zaki ji? Don haka ƴan uwa musulmi, a koya mata addini, su san Qur'ani, su san Allah su ne aiko musu wannan Alqur'ani. Ku koya musu duk ibadan da Qur'ani ya nuna. Idan kai ka sauke, in tai ta taimaki kanta, idan ba ta yi ba ta cuci kanka, kanta ba ta cuce ka ba. Don haka a dage mu koya wa ƴaƴanmu, mu koya wa iyalanmu, mu kuma mu yi, mu kuma mu yi, mu koma makaranta. Kar ka ce karatun ƙasar ba zai maka ba. In an cafke ka an ce miye hukuncin kaza, miye hukuncin wanda ya mutu ya bar babansa, ya bar babbansa, ya bar kawunsa, ya bar waye, sai ka ce eh to malam kai ku koma karatu fa, a koma karatu aje ya yi shi. Allah ya gaya mana cewa Qur'ani komai ya yi shi, sai da karatu za a fito da shi. Shi Qur'ani yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna. Masu neman ilimi kullun Qur'ani ba za a gabi da shi ba. Ku ji manzon Allah, Allah ya ce kullun ka riƙa cewa rabbi zidni ilma. Ashe Qur'ani an shimfiɗa mana shi, maza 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 mu kama karatu. Ka je ka koyo aya ɗaya, ka zo ka koya matarka, ka je ka koyo aya ɗaya, ka zo ka koya matarka. Malam, ko akai haka mutuwa ta same ka, alhamdulillah. Ba sai ta zama alaran ya ka, a'a, kai dai ka same ka kana yi, kuma tare da tsare doka, tare da tsare doka, banda cin amana a wajen kasuwa, banda a ɗauke ka yaro ka ci amana, banda ka cuci wani, banda ka yi zamba cikin aminci, banda damfara. Duka wannan ba Ƙur'ani ba ne. Wai ko da ka faɗa da baki ba hakan ba ne. Kowa ya kintsu. Idan an ɗauke ka aiki, kar ka cuci mutum, ku yi a girmin mai kyau kai da wanda ya ɗauke ka, ya tare ma mutuncinsa, ka tare maka mutuncinsa. Shikenan a zauna lafiya. Sai kowa sai ya tafi, kowa sai Allah ya azurta shi. Arzikin Allah mai yalwa ne. Don haka a siffantu da Qur'ani, a siffantu da Qur'ani samari, a siffantu da Qur'ani. Kuma za ku tashi ku yi karatu. Mu kun yanzu kun ga dai sai abin da hali yayi. Yan uwa musulmi, dan haka ku tashi karatu, ku tashi karatu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, duk inda muke a duniya, Allah ya tara mu aladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ya mana albarka, ya yi wa matanmu albarka, ya yi wa ƴaƴanmu albarka, ya yi wa dukkan almajiranmu, da wanda muka gani, da wanda muka gani ba, da wanda muka sani, da wanda mu sani ba, almajiranmu Allah ka musu albarka. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.